Story zan baku wannan labari ne, true life story, ba kage ba. Akwai wata yarinya sun haɗu da wani online. To shi gayan yana aiki a Adamawa, shi ta kuma yarinyar tana Sokoto, amma shi gayan asalinsa ɗan Kaduna ne. Yana aiki a Adamawa, suka haɗu da yarinyar nan online, suna soyayya. Sai ya ce a yarinyar ta zo ta gan shi ma. Sai ta ce to shikenan, za ta zo. Sai ya tura mata 50,000 ta kuɗin mota ta je ta same shi. Yarinyar nan sai ta karɓi kuɗin, sai ta kashe wayanta. Bayan sati guda sai ya kira ta, "A'a, yaya sati ɗaya wayanki a kashe?" Sai ta ce ai wayan ne ya lalace, amma ya haƙuri ta amfani da 50,000 ɗin da ya bata ta gyara wayanta. Sai ya ce mata ai to ba damuwa. Sai ya ƙara tura mata wani kuɗi, ya ce gashi nan ta zo ta same shi. Sai ta ƙara ta ce mishi, "Oh, gashi nan ta gama shiri, za ta je tasha, za ta yi menene." Yarinya na ta ƙara kashe wayanta. Sai after 2 weeks sai ta ce eh, dama tana da low blood pressure, eh, jikinta ne ya tashi. Sai take ce mishi ai ta suma. Da take ce mishi wai ai ta suma, an kai ta asibiti, so she was unconscious for almost 2 weeks. Sai ce a ba damuwa, your health first. Sai ya ƙara tura ma yarinyar kuɗi, ya ce gashi nan 200,000, ya ce ta je ta ƙara treating kanta, she should make sure she's strong. Shi yanzu post ma ya fito zai koma Lagos. So sai ya ce mata amma akwai wani kuɗi da zai bata, so sai ta zo tukunna zai bata 1 million naira. Sai yarinyar ta ce to shikenan. Sai ya ce gawan Allah na ya tura mata flight ticket, za ta je ta same shi a Lagos. Yarinyar nan ta shirya aiko ta je ta same shi a Lagos. Ta same shi a Lagos, sai ya ce mata ta je ta same shi a VI, za ta same shi a VI, Victoria Island kenan. So sai ya ce ta ɗauki Bolt. To ta ɗauki Bolt, sai ya ce ta ba ma mai Bolt ɗin waya ya gaya mata. Sai ce mai Bolt, mai Bolt yana am, a ina ka ɗauko ta? Sai ce kaza. Ya ce wallahi ni da nake magana da kai ina cikin garin Yola. Ya ce Adamawa, ina Adamawa State, inda ka ɗauke ta, ta baka kuɗinka ko kuma ka maida ta. Maza can be so wicked. Ya za a yi mai yama yarinyar mutane mugunta haka? Ya za a yi mai yama yarinyar mutane mugunta haka? Wallahi wasu maza can be so wicked. Ya za a yi ya tura ma yarinyar nan flight ticket, ya hankaɗa yarinyar nan ya kai Lagos? Idan zai wulaƙanta ta ma, ai sai wulaƙanta ta arewa. Amma da yake mutumin nan mugu ne, haka ya naɗa yarinyar nan ya wurga har kudu. Tsabagen mugunta, tsabagen mugunta. Amma wai wasu har wasu abokanansa suna ci abin da yayi yayi daidai, ya kyauta. Yarinyar nan wahalan da yarinyar ya san wahalan da yarinyar nan za ta sha. Wai mai Bolt din ya riƙe ta, wai mai Bolt din ta biya shi kuɗin shi koko ya ɗauke ta ya maida ta airport din. Wai ya ɗauko ta daga airport, ya ce sun kamo hanya zuwa VI, sun zo VI, sai yake cewa ai wallahi yana Yola, ai ya maida ta airport din da ta fito, ya maida ta wurin. Kuma bai bata ba wai ticket ɗinta return ticket ba ne fa. Yarinyar nan Allah kaɗai ya san yadda yarinyar nan za ta haɗa ta koma har Birnin Kebbi. Haka bawan Allah nan kawai abin da zai yi ya kashe wayansa kwata-kwata. Yarinyar nan bata ƙara jin motsin bawan Allah nan ba, bata ƙara jin motsinsa ba. Ashe bawan Allah nan yana naɗe, yana naɗe a gida a Yola, ya hankaɗa yarinyar nan yayi Lagos. Wallahi wasu maza ku ji tsoron Allah, mugunta ba kyau. Mun san cewa abin da yarinyar nan ta yi bata kyauta ba, amma sabida Allah, sabida Allah, sai ka naɗa yarinyar mutane ka je ka wurga a Lagos. Yanzu shi abin da ya kyauta? Yanzu haka a gizo wasu za su fito su ce eh, abin da ya yi daidai. Ni na riga na sani a kowanne za su fito su ce eh, ya kyauta, abin da ya yi ya kyauta. But to me, abin da ya bai kyauta ba. We the sisterhood, we are not proud of him, we disappointed. Ita ma yarinya, I'm so disappointed tunda ta kasa gane cewa wannan mutumin tarko ya naɗa.